Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 na wannan shekara, shekara ta 2024, muna gab muna shirye-shirye na fita da na shiga sabuwar shekara, kuma mune wa al'ummar Kiristoci da al'ummar Musulmi murna na shirin shiga wannan sabuwar shekara ta Turanci. To, wannan lokaci za mu tattauna da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Ya ce in daina faɗan wancan matsayin.
Eh, wancan.
Eh, wancan matsayin ka ce in daina faɗa.
Yafe.
Ka ce ba fansho babu garanti.
Eh, na yafe. Na yafe, a bani a haka ɗin.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da wannan lokaci, ka gaida masu kallon mu da sauraron mu.
To, Assalamu wa rahmatullahi ta'ala, barka masu kallon mu da sauraron mu kuma masu ƙaunar mu. Barkamu da safiyar yau Litinin.
Eh, masu kallo, na san shiri da muke kawo muku firarraki da 'yan dambe ko makaɗa, da wannan shiri lakabi da take Wasa Mai Kama da Faɗa, shirin da yake tattaunawa da dukkan mai ruwa da tsaki na harkar wasan damben gargajiya na dambe, musamman makaɗa, 'yan dambe, tsofaffi wanda suka shuɗe da kuma wanda suke lokaci. To, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kamar yadda na gaya maka, shi ɗan dambe kowa ya sani. Duk ɗan damben da ya tashi ya yi suna, mutum biyu suke ɗaga shi.
Haka yake.
Makaɗa.
Ɗaya.
'Yan jarida.
Uku. Biyu.
Su suke ɗaga ɗan dambe, sai kuma mai gidan dambe.
Mai gidan dambe uwa uba.
Yauwa. Su wannan uku ɗin su ne suke ɗaga ɗan dambe su kai shi matakin da ya bai kai ba, har daga haka sai ga suna ya tafi.
A wannan Ƙwarai kuwa, insha Allah.
To, akwai yaro nan da muka tattauna da shi yanzu, shine Autan Auta na Ɗan Banza. Na san kila ka san shi.
A'a, sosai ma.
Na fi tattauna da Garkuwan Cindo akan wannan yaro kwanaki. Wai ma a taƙaice, ya kake kallon damben yaron nan ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu da ƙaunar mu. Na farko dai, Ali Muhammad, dama kayi min tambaya inda nake Eh wallahi, ka so min inda yake min kaikai.
Wato na so maka inda ke ma kaikayi.
Kayi min kuma tambaya inda nake so in ba da amsa. Na farko dai, har ala kulli halin, mu makaɗa da ku 'yan jarida da ƙungiyoyin dambe, har abada idonmu yana kan wanda zai shirya zama wane ne wane a gaba.
Eh, wanda muka ga ya ɗauki sana'ar a matsayin sana'arsa.
Yawwa, muna kallon wane ne wannan, wane ɗin yana iya zama wane a gaba ko kuma ba zai iya ba. To, a yaron nan idan Allah Ubangiji ya kaddara da mu da shi duk muna raye, muna da rai da lafiya.
Shi
Malam Ali, wannan yaron za a yi wani abu.
Autan Auta.
Eh, don ka san dalili? Yaron nan ba yau nike so a ce fira Allah ya kaddara za mu yi fira akan yaron nan. Yaron nan na farko dai, kafin in ce komai, samfota dai wanda da yake kishin Jamus, ban ce mai kishin wa jama jama ba, ka san akwai Jamus, akwai jama jama, akwai Muna Jamus.
Akwai muna Jamus.
Wanda an muna Jamus duk yau zan fassara maka, akwai Jamus, akwai jama jama, akwai muna Jamus. Ka san muna Jamus? Mai kurara abu a baki amma bai iya komai. Ka san jama jama? Shi baya Jamus ɗin nan, bai guru maɗa, bai kudu.
Eh, shi inda ta ruwa sha ne.
Yawwa, to shine jama jama. Ka san abin da ai Jamus? Wanda yake tsaye sak, Jamus. Haka a guru maɗa akwai irin wannan, akwai guru maɗa, Akwai muna gura gura, akwai muna guru maɗa.
Akwai gura-gura. Eh, akwai kuma gura maɗan.
Ai shine nace akwai guru maɗa, ai na faɗa.
Akwai gura-gura.
Yawwa, kamar yadda na ba da ansa a ɓangaren Jamus ɗin nan, a guru maɗa ma haka take. A kudu ma a haka take.
Eh, akwai kudu, akwai muna kudu.
Eh, akwai muna kudu, akwai kudun kudu. To amma waɗannan ina magana ne akan Jamus. Waɗanda sun kasan menene Jamus, waɗanda suke kuma a cikin Jamus, ba wai wane da wane ba, waɗanda dai suke cikin Jamus. Dan Allah dan Annabi, duk mai ƙaunar Jamus a harkar dambe, to ya taya yaron nan da addu'a da abin da Allah ya hore mishi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu duka baki ɗaya, yaron nan mu ga menene zai shirya zama in Allah ya taimake
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka san mu wannan shiri duk wanda yake yi ba mu ɓoye suna. Saboda ba muna yi don cin mutuncin wani ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Muna yi ne saboda wasan ya duk wanda muka ga.
Yana son wasan nan ya kai wani waje, dan wasansa ya kai wani waje. To in muka tashi ambata suna, muna ambata sunansa.
Gaskiya ne.
Bara in baka misali da Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada.
Na. Na.
Wannan bawan Allah yana kishin wannan wasan.
Inda
Kuma yana kishin arewa, ba are ne baki kirin.
Na san da wannan.
Wallahi ba are ne baki kirin Yana kishin arewan sosai sosai.
Kwarai kuwa, ba ma ja ba mai. Alhaji Ali sosai kuma.
Dan ba zan manta ba, akwai wata tattauna da muka taɓa yi da shi, ba ta wayar tarho ba, ya kira ni fas, na san yanzu in ya ji wannan firan yana jina. Yake cewa su ba fa kuɗin da za a sai dan wasa ne ba su da shi ba.
Gaskiya ne.
Ba sa so sai wani yare na su ɗauka.
Sun fi son reni kayansu.
Dan haka su ma ba sa son sai in sun rena a ɗauka, kowa ya je rena sa.
To alhamdulillah, Mala Ali.
To wannan Alhaji Ali Mai Zinare yana ƙoƙari.
To.
In ka ji ni, in kana ji na, in ma wani yana ji na, ya gaya maka cewa wannan yaron Autan Autan Dan Bunza yana buƙatan taimako.
Eh wallahi.
Kuma da addu'a da duk wani abu da za ku taimaka, saboda wallahi za ku ƙara samun gwani a arewa.
Da kuma magana ƙara natsuwa. Kwarai kuwa.
Dan wannan yaron Autan Auta Dan Gwamba yana dambe wallahi.
Yana dambe fi sabilillah.
Sosai sosai.
Wallahi yana dambe Wallahi kuwa.
Sosai sosai sosai.
Don haka Ali Mai Zinari, kai uba ne ga wannan harakar.
Su Katuka, su Alhaji Baba Gambo ɗan kudu, da wanda dai ba mu ambaci sunan su ba.
Ko da wanda ya ji ba mu ambaci sunan shi ba, da kankana da manya, ba a cire ba, mu cire kowa ba. Da haka dan Allah dan Annabi a tallafa ma wannan yaro, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu ga menene zai shirya zama, kamar yadda muka reni su Ramadan, har Allah ya kaddara su Alhassan da su Shagon Bahagon Manca.
Alhassan.
Ka san a wannan level idan baka manta ba, a zaman Kano a haka suke su Bahagon Inda.
Gaskiya ne.
Haka muka dinga yi, haka muka dinga yi, har Allah ya kaddara sun ka fara zama wani abu, kuma cikin su aka tace zakara.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To da haka da Allah ya ja mu a taimaka ma wannan yaron, dan Allah, da na birni da na ƙauye, da Allah, da addu'a da magana da kuma abin da Allah ya hore, a taimaka ma wannan yaron, mu ga menene Allah zai shirin.
To masu kallo, na san kuna tare da mu kamar yadda muka gaya muku, wannan shiri tsaf ana kawo muku shine daga wannan tasha ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma Dambe Sport. Kuma mai kawo muku wannan, wato wannan bidiyo kuna ganin sa tsaf kalkal, shine Bigi Yusuf mai tashar Dambe Sport. In kuka tashi shi ma ku bibiye shi. Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Na malale.
Na san ka ce mu kana da wani abu da ke cima tuwa ƙwarya.
Wallahi.
Ka san abin da ke cima tuwa ƙwarya? Ni ma yana ce mu.
Haka yake. Haka yake, Mala Ali.
Yawwa.
Gaskiya.
Me yake cima tuwa ƙwarya?
To alhamdulillah. Mala Ali, ka san abin da nake son in faɗa, abin da ke ci min tuwo a ƙwarya? Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai wuce mini harkar ƙungiyoyi ba yau.
To.
Don ni yau da a ce ni cikin ƙungiyoyi nake na dambe ko Na dambe.
Ƙungiyoyi na Masu gidajen dambe.
Masu gidajen dambe.
Haka.
Da yau ni ina daga cikin masu ƙungiyoyin dambe. Da zan tattara harkar ƙungiyar dambe kawai in ajiye.
To saboda me?
Yawwa, alhamdulillah. Idan baka manta ba, na taɓa gaya maka wannan maganan cewa hasada da ƙyashi ya shiga cikin zukatan ƙungiyoyi na wa'anda ya zama to kuma wallahi ba zai kai su ga ci ba. Ni ba na son ɗan dambe, ɗan damben da a gidana ya je gidanka. Kai baka son ɗan damben da a gidanka ya je gidan wancan. Kai baka son ɗan damben da a gidan wancan ya je gidan wancan. Gaba ɗaya fa ƴan damben na babu ƴaƴanku.
Amma yanzu ƴan Gwamba na kamar sun fara gyarawa.
Wallahi babu wani gyara.
A'a, bara ka ji mana abin da sanar sun fara gyarawa.
To.
In ka duba zaka ga jiya Zazu yana jihar Katsina.
To.
Aminu Dan Auta ya tura shi jihar Kano. Ya je yayi wasa da Autan Mamman. Ɗin Garkon Cindo yana jihar Nasarawa. Bambarewa ya tura shi jihar Katsina. Ya je yayi wasa. Yar Mage, Bahagon Ramadan suna jihar Katsina. Amin Dan Auta ya turo su jihar Nasarawa. Sun zo sun yi wasa. Kaga an fara samun ci gaba.
To an ɗan fara. Amma
Da tun farko haka, da tun farko haka ake yi.
Ina zuwa. Yanzu nan Nasarawa muke. Nasarawa yankin Abuja ce. Mutum biyu addaidai su fara haɗa kansu kafin ko ina su fara haɗa kansu. Daga ɓamɓarewa sai Ali Zuma.
Haka.
Su kuma su wa junan su taimakekeniya. Idan wannan ya dafa, wannan ya yi ƙoƙarin ɗan uwa ya taso, idan wannan ya faɗi, wannan ya yi ƙoƙarin wannan ya taso. Saboda ba don komi ba, su suka fi kowa zama kusa da juna.
Kusanci haka.
Uwa uba babu wanda ya fi kowa lalacewa cikin su irin ɗan Liti.
Kuma shi babba ne ai.
Eh to zama ne babba na banza ne. Ka san dalili? Ya girma bai san ya girma ba.
To.
Abinda ko yasa nike son in ga ma ɗan Liti wannan magana shine, na farko Allah bai ɗaga ka ya mai da kai wani abu, kai kuma ka rinka dibin wani ƙasa da kai kar ya zama wani abu.
Wannan abun wa Allah ne ya kaddara sai ka yi. Da a so da a ƙi sai ka zama. To da yau ɗan Liti ya ji ni da kyau, da yau Allah ya kaddari ɗan Liti zai cire ma zuciyarsa komai. Ya yi ƙoƙarin shi da ƙungiyoyin nan su zama maɗaurin ki tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wallahi ina gaya maka duk gaba ɗaya wallahi ƙungiyoyin Najeriya na sai sun sai.
A Alhaji Labaran ɗan Gwamba, kamar yadda na gaya maka, an ɗan fara samun ci gaba.
Ka ajiye wannan Malam Ali.
A bari an kai ka tukunna.
To ba ni.
Ai zan baka dama kai magana.
To ba ni.
Ka san mu muna yawo. Muna gani kuma muna ganin abin da ke faruwa. So, da yawa ma wasu 'yan ƙungiyoyin muna tattaunawa da su. Kamar yadda na gaya maka, an samu ci gaba sosai. Ai kamar yadda na gaya maka. Ai me sunansa
Ɗan Liti Yawa Zazu.
Zazu. Yana jihar Katsina.
Na yadda.
Ya tashi ya tafi dambe a jihar Kano. Ya yi dambe da Autan Mamman. Ko? Ai kaga daga jihar Katsina ya tafi. To haka shi ma su ma jihar Kano za su iya turo dan wasa wani misali in ana samun irin wannan ci gaban, to tuntuni wannan kalubalen da muke fuskanta da tuntuni an wuce shi.
To ai abin da an Malam Ali, abin da an ka rasa kenan. Abin da an ka rasa kenan. Ka san dalili? Na farko, 'yan dambe nan ba 'ya'yan ku ba ne ba.
Haka.
Mu da ke kiɗa ba 'ya'yanmu ba ne ba. Kai ɗan dambe ko kai ka haihe shi da cikin ka, yana da kyau ka bashi damarsa.
Damarsa.
Saboda ba don komi ba, gwani wuri guda ba mi ne. Yanzu a duk duniya inda ake sha'awar harkar kallon dambe, in an ka koma wurin ƙungiya, wa za a fara kawowa?
Ɗan Liti.
Saboda mi yasa?
Saboda ya kawo ci gaba harkar wasan, ya kawo ci gaba, ya kawo, ya ɗaga wasan ya kai wani matsayi da yanzu ana alfahari da wannan matsayin da wasa ya kai.
Ya kawo ci gaba ga harkar wasa. Alhamdulillah. To sai ya cire komai a zuciyarsa, ya cire son kai, ya cire komai, ya zauna matsayinsa na babba, kuma ya zauna matsayinsa na kogi. Ba wai a ɗibi ruwan, ba wai a ɗebo daga wani wuri a sa masa ba, sai dai shi ya ɗiba ya sa. Ka fahimce ni kamar abin da nake nufi?
Ya zama shakundum kenan.
Yawwa. Ko ka so ko ka ƙi, idan ɗan Liti ya ƙara zama haka, ko ka so ko ka ƙi, sai ka ce ɗan Liti babba ne. Amma kamar irin wasu abubuwa da yake na nuna shi ɗan damben duk da gidansa bai so ya je ina, bai so ya je ina, bai so ya je ina, haka nan a dawo wurin Ali Zuma.
Wasu suna ganin kamar wannan zargi ne.
Ban gane zargi ba.
Dan saurari mana.
To.
Dan Gwamba.
To.
Wasu suna ganin kamar wannan zargi ne. Shi ɗan Litin ba shi yake hana 'yan damban da suke gidansa zuwa wani waje ba.
Su waye ne?
A su a ƙashin kansu ne ba sa su je wani waje.
Da Malam Ali, ka aje wannan tatsuniya.
A'a, ai ba tatsuniya nake ba.
A'a, ni wannan magana da kake cewa kamar zargi.
To.
Kowanne ƙungiyar cikin wa'annan babu wanda ban san kalarsa ba.
To.
Na farko ni dai mutum ɗaya ne wanda ban zauna dindin da shi dindin dindin da shi ba. Shi a ɗan Sokoto. Amma ɗan Liti na san halayensa na kirki, na san halayensa na banza. Yadda ya san nawa na kirki, na san ya san nawa na banza. Ali Zuma na san halayensa na kirki, na san na banza. Bambarewa na san halayensa na kirki, na san na banza. Oga Sha'ibu Mina na san halayensa na kirki, na san na banza.
Duka zauna da
Uwa uba Aminu Goje. Aminu ɗan Auta sai in ce na san saura, ban san saura ba, saboda ba mu zauna da shi ba yanzu.
Ku zauna da shi ka samu
Da shi da Tambuwal duk kowane su in nace maka yau zan bada halayensu gaba ɗaya, na ya ƙarya. Sai dai in yi hasashe. Amma abin da ya sa ce maka wannan tatsuniya ce, kowanne ba wanda ban san halayensa ba. Wallahi yau in sun kaso, in za su cire son zuciya wa'annan da na gaya maka, sun ka zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wallahi gidan damben Najeriya kai dambe sai ta hita Najeriya ta koma waje.
Ka san abin da ya sa ka ji na ce maka wannan batun zargi ne? Su 'yan damban suna ganin wani sa'in muna tattauna da su. Suna ganin cewa irin kyautatawar da shi ɗan Litin yake musu a gidan dambansa, wannan shi yake hana su dama su tashi su je wani waje.
A'a Malali. A'a, Ban ɗauki wannan ba, ban yadda ba.
Ba haka bane?
Kuma duk kowane ɗan dambe ya faɗi haka nan, ƙarya yake don ubansa. Ka san dalili? Ɗan dambe yadda ka san sanuwa, idan an ka ce maka wannan bafulatani ne makiyayi. Na farko da zaran aka ce rani ya kama, aka ce ga inda damana ta fara faɗuwa. Za ka ga hankalin bafulatani ya karkata daga can inda damana ta faɗi, ba don komai ba saboda ya je bisashensa su yi kiwo, su mai da rayuwa.
Haka. Inda abinci mai kyau yake.
Yawwa. Sannan da zarar aka ce kaka ta juyo, za ga inda sun ka je ɗin nan za su juyo kuma su koma wajen cin kaka. Dan dambe haka yake.
Komi damar, komi samun da yake yi ta ɓangaren ka, in dai za ka ba shi dama ya je wuri kaza, wallahi sai ya je. Su da suke faɗawa suna gudu ya su yi laifi ne a wurin shi, ni ba zan gudu in yi laifi a wurin kowannen su ba.
Yanzu Labaran Ɗan Gwamba, wannan wasa da mu da muke kawo muku wannan wasa kuna kallon sa a wayoyinku na hannu, da kuma ku makaɗa wanda kuna bakin ƙoƙarin ku wajen ku ga wannan wasa ya kai matsayin da yake, ko in ce ya wuce yanzu, da su ƙungiyoyin duka, ya za a mu haɗa hannu, wato mu haɗa, me ake kiransa a Hausance?
Ƙarfe da ƙarfe.
Mu haɗa hannu da ƙarfe da ƙarfe, mu zama mun kai wannan wasan matsayin da ya wuce.
To alhamdulillah Malam Ali, abu ɗaya ne da nake gaya maka, dukkan su sai sun cire
Ka yi shi a taƙaice saboda masu kallo su fahimta.
Su cire son zuciya. Dan damben da a gidanka, in wane yana son shi, ba wane. Dan damben da a gidanka da gidan wane, in yana in kana son shi, ba wane shi. Wane shi kuma da a gidan wane shi kuma ya zo wane. Dan dambe duk ya daɗe wuri guda, kai in ba a taƙaice ne Malam Ali, wallahi sai ga marmarin son da ake masa ya dan gushe.
Ya fita.
Yawa, amma da yayi baƙunta
Duk tashin ɗan dambe, in na fahimta ka, duk tashin ɗan dambe in ya daɗe a gida, sha'awar fita take.
Yawa. To amma da ya bar wannan gidan ya je kwana koma, Ya je inda ya je yanzu yana sabo.
In ya je wani sabo ne.
To kuma ranar da duk da zai koma wancan gidan kuma ya dawo sabo.
Sabo ne, gaskiya.
Eh, to amma in yana nan jiddadun, kai ko mu makaɗa da muna samun haka ne.
Yanzu misali yanzu dan wasa na nan jihar Nasarawa, in aka yi wata ɗaya a jihar Nasarawa, sai in ce to kai nema transfer, je ka Kano.
Na'am. Je ka Kano, ni kuma kai kuma wani na Kano.
Na Kano turo shi nan. Na Katsina tura can, na can tura can. Ka gane? Wato in ana haka kamar wasan yan wasan su kansu za a ƙara ba su wata dama, sannan kuma wasan zai ƙara zuwa su kansu masu kallon ma, masu kallon damban, zai zama kullum ana ba su sabon abu, update, update. Eh, gaskiya ne.
Yawa, amma in ka riƙe dan dambe wai ka ce wai kai bai fita gidanka, bai zuwa gidan kowa, ai wannan wuta ce kuma da kashe sana'a kuma da rashin sanin sana'a.
Gaskiya ne.
Shine magana gaskiya.
To masu kallo, ko in ce ƙungiyoyin dambe, ku dai wasan nan ku ne damban nan, kuma idan damban nan ya lalace ku kuka lalata shi. Mu iyakacin mu ma mu ba da gudunmowa ta inda dan sai kun shirya ne sannan mu ma muke ɗauka mu watsa. Kuna bakin ƙoƙarin ku kuma duniya ta san cewa kun kai wannan wasan matsayin da yake yanzu a kai. Da haka kamar yadda Alhaji Labaran Dan Gwamba ya ke ba da shawara, dan shawara ce yake ba da, kullum muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa kan wannan ƙungiyoyi, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara ci gaba da wannan wasa.
Amin. Amin.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, abu na ƙarshe cikin minti 1, lokaci na hararan mu, me zaka kulle min da shi?
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, babba abin da zan kulle maka da shi
Sai dai ka manta min da baka dan yi magana akan waƙa akan ajin Shagon Amadi ba ko na minti 1.
To alhamdulillah, Ala kulli halin, jama'a masu kallon mu da Allah masoyan mu, idan Allah ubangiji ya nufa muna da rai da lafiya, wannan lahadin da muka sa gaba akwai ajin Shagon Amadi.
Bigi.
Na farko dai nan kusa kusa akwai ciyaman Haruna ɗan ƙasa mai gwari da shi da jama'arsa, sai in takaita. Akwai Alhaji Ali mai zinari Galadiman Jamawa a Gwagwalada, shi ma dai a Abuja. Akwai su Jamilu, Alhaji Jamilu, su Sani wane ne, to duk dai da waɗanda dai ban samu ambata ba, su Alhaji Babangida Katikan ma Balwa, su Baba Gambo na yan kuzo, kai samfota dai da na Jamus da na Guru Maɗa da na Kudu, muna gayyatan kowa, ba mu ƙyale kowa ba, don saboda karrama wannan tsohon ɗan dambe, ya san cewa kuna nan tare da shi, mu ma muna nan tare Abin da ya muku da ba ku manta ba.
Abin da ya muku da.
Da Allah a zo a karrama wannan dattijon, don dattijo ne cikin harkar dambe.
Gaskiya ne.
Kamar in ka kula ka duba, na Amadi ya ba da gudunmuwa sosai a harkar dambe.
gudunmuwa Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka dan Allah iyayen gida da na nesa da na kusa, yau in Allah ya hore ma abin da zaka ba mutum baka yi nisa ba. In kana American, England, Germany, Dubai, sauransu, duk inda kake kaga wannan abun, in kana son taimaka ma mutum, Allah kuma ya baka abin da zaka taimaka ma kuma kai niyya, ƙofa a buɗe take, akwai abin yadda za a yi sako ya iso hannun mutum.
Gaskiya ne.
Don haka dan Allah dan Annabi iyayen gidanmu a taimaka ma wannan bawan Allah. Yawa.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Kamar yadda kuka sani kuma, ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad. Kuna bibiyan mu a tashoshinmu na YouTube, TikTok, Instagram, Facebook da Twitter, duka muna tare da ku a kowane lokaci. Tashar Damben Mazaje TV, Matatar Gaskiya da kuma Dambe Sport.
Insha
Ku bibiyo mu A kowane lokaci domin kallon ƙayatattun wasanni da kuma ƙayatattun firarraki. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.